Ga mu shirin Duniya Nishaɗi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
Yau ga mu cikin duniyar nishaɗi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri na Duniyar Nishaɗi a nan tashar wato ta Liberty TV. A har kullum dai Khadija Hassan Sani shine sunana, kuma ni zan jagoranci wannan shirin a daidai wannan lokacin. Amma kafin nan, ko in ce kafin kusan wa muke tare da shi yau a ɗakin namu na Duniyar Nishaɗi, za mu ɗan yi ratsi, da zarar mun dawo mu tsinduma ko kuma faɗa cikin shirin ka'in da na'in.
Lyrical Dr. Smith. Baba, Baba, yeah. Assalamu alaikum, wallahi, this is my Ramadan. Wallahi, my haters go dry like it's just Harmattan. Mad at this nigga, wallahi, jumping gurara down. Now you want to spoil my own blues with your raga job? Me, I put a bar 'cause I'm here to win. And my boss gets spooky, yeah, Halloween. Thinking that a brain box, picturing my past green across the green gravels where my grass grows green. I surpass mediocres, wallahi, call me Ebola, nika wallahi, tallahi, na riga su kiran Allah. Wallahi, bala'i ta ala'i suke kalla to da bala da bala'i kan bala'i ni na canka. I speak bars, adventurous phenomenology, rhapsodize reality, verbalizing my consciousness. My life is like an open book, you can reach on my pages. I roll like a lion of Judah when I reap cages. They say life is sweet, but I think it's sour. Samia, my life is adventurous like Chronicles. Narnia, yeah, I'm in the project, I'm probably sipping.
Da fatan kuna biye da mu cikin shirin Duniyar Nishaɗi. Kamar yadda kuka ji, yau muna tare da wani shahararren mawaƙi. Amma idan aka ce mawaƙi, ko in ce mawaƙa iri-iri ne. To a yau muna tare da wani mawaƙin ne na gefen, zan iya ce Hausa hip hop, ko kuma zan iya ce Ingausa. To ku dai biyo ni masu kallo, ni kaina na rasa me zan kira wannan waƙa. Ba kowa ba ne illa Dr. Smith.
Eh, ni ne Dr. Smith, mai gware da aradu, mai karo da roƙa, mai wanka a kan transformer. Duk su AKA ne, duk sun haɗu da nan.
Wato duk sunan ne.
Eh, AKA mai gware da aradu, AKA mai karo da roƙa, AKA mai wanka a kan transformer. Na'am.
To shi wannan Dr. Smith mai karo da waye ina ya samo asali?
Eh. Eh, ina ya samo suna? To, suna ne dai.
Shin suna ne wanda iyaye suka ba da, ko dai suna ne irin na kuna mawaƙa, ganin cewa yanzu dai zamanin sai a hankali?
Ya duro ne kawai, irin suna mawaƙa ne kawai. Wanda idan kin san idan aka haife ki, akwai sunan da iyaye sun baki, akwai sunan da kuma za ki amfani da shi, wato ta sashin kasuwanci ta music ɗin kenan, sana'a ɗin.
Wato Sana'a ne. Haka.
Eh, to shine aka sa Dr. Smith. Sunan yayi dogo, ba asalin Dr. Smith, abin lyrical Dr. Smith ne sunan.
Okay, lyrical Dr.
To, Dr. Smith. Eh, akwai medical doctor.
Okay.
Ni kuma doctor ɗin a sashin waƙa.
To, wato a sashen waƙa ma akwai likitoci kenan.
Akwai likitoci. Ni ɗaya ni ogansu gaba ɗaya.
To amma ina zuwa, idan muka ce dakta, ai mun san cewa irin idan mutum bai da lafiya zai dan taimaka, dai da dai Allah ke ba da sauƙi, amma shi zai iya bakin ƙoƙarin shi.
Na'am.
To ka kuma ce a waƙa ma kai ne dakta, wato kai ne likitan mawaƙa. Ta yaya kake kula da lafiyarsu?
To ai ba maganan Duk wanda dai yana asibiti, ko ba haka ba, akwai doktoci da za su suna duba lafiyarsa, ko ba haka ba?
Ko dai waƙoƙin ne? Haka.
Ni kuma ba sai an kai ka asibiti ko an kai ka kan gado ko wani abu ba. Da zaran ka ji waƙar kawai ka warke.
Kai a ina Da an ji waƙan ka
Kafin nan ki buga wannan waƙa, ya kira duk wanda ba su da lafiya a asibitoci, duk su zo su ji, suna gani sun warke.
Masu kallo, da fatan kuna biye da mu, abin da ya daure mun kai gaskiya ban fahimci wannan abun ba. Ta yaya za a ce dakta ne a ɓangaren waƙa?
Eh.
Ba wai kana gwaji ko wasu ayyuka da suka shafi ba da lafiya ba, kai da an ji waƙan ka kawai an warke.
Ai waƙar shine gwaji. Ba sai aka idan ka tafi asibiti yanzu a ce to je ka dubi doctor, Za a yi wasu test, za a yi wasu abubuwa, ko ba haka ba?
To kai kawai ba a wayannan abubuwan.
Amma ta fanni na, idan da muddin ka ji waƙar kawai,
Kawai shi kenan. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
ka danna shi kenan, kwalliya ta biya kuɗin sa.
To a Mr. Dr. Smith. Mu koma tarihin rayuwarka har izuwa tsintuwarka a cikin wannan harka ta waƙe-waƙe.
Smith, yeah. Eh, to ni Eh, abin da ya fara lokacin da nake ƙarami a jihar Jos. A wurin aka haife ni, wurin ne girma. So da na nan fita ni, abin da ake kira, abin da muke yi da lokacin da muke nan ƙanana, akwai abin da muke yi, muna ɗan tattara gwangwani, muna buga, muna yawo, muna buga, muna ɗan nishaɗantar da mutane.
Tumatiri. Ta gwangwani kenan.
Ana ɗan ba mu ɗan 10, 20, kin gane?
Haka.
To muka da na ɗauko wannan abin harkar gwangwami da na tafi da shi tun da lokacin da nake ƙarami, na ce to tun da muna amfani da gwangwani muna nishaɗantar da mutane kuma ana ba mu wasu abubuwa, ya kamata a ɗauka shi daga wannan wurin. Sai na fara jin waƙoƙin mutane daga ƙasar waje. Na fara jin waƙoƙin mutane kamar su KRS-One. Ina son wannan bara ki iya gane wa'annan ba ne.
A ina ai sai ku.
Ita irin wa'annan mutanen su na can ne. Na fara ji, da ina ji na ce to tunda wa'annan mutanen za su iya su yi amfani da yaren su su yi waƙa in ji,
Kai ma za ka iya yi da yaran naka.
to ai ni ma zan iya da yare na, ɗan ɗauko wannan, ɗauko wannan, ɗan haɗa, ɗan dagula shi. Ba haka ba. Sai na ce to na gwada, na gwada, da na yi sai na ga yayi aiki. Na ɗan ɗauko Hausa, na ɗauka Turanci, yana haɗa Ingausa kenan ake kira.
To idan na fahimta dai kai gefen da kake gefen Ingausa ne, wato haɗa wani yare da wani yare.
Eh, da wani yare. Eh, ya ɗauka wannan, ɗauka wannan, sai a haɗa, haɗe haɗe, ya kawai ya haɗa shi a tafi da shi. Da na fara da na yi, na ga mutane suna son abin da nake faɗa a cikin waƙoƙina. Na zo na yi wani waƙa, wata waƙa ake kiransa Bula.
To.
Eh, da na gama Bula ɗin, sai na ga response ɗin mutane akan Bula har
Wato yanayin al'umma, yadda al'umma suke son abubuwan dai.
suke son abin waƙar har zuwa Benin Republic. Suka ba ma Najeriya kaɗai ba.
To ba ma Najeriya ba, an je kuma waje.
Ina zama a gida aka kira ni a waya a Jos, aka ce to baba, muna son ganin ka a Benin Republic. Sai na ce waye da wannan numban kai dai yan 419 ne? Na ce kai, suka ce ana son ganin ka.
Ah.
Na ce to shikenan, tunda abin ya zama haka bari kashe wayan nan, idan suna nan serious za su kira ni. Suka sake kira na suka ce baba, kana da fans a Benin Republic, muna son mu kawo ka, nawa za mu biya ka? Na ce kai baba, a'a, na ce abin ma ya kai business.
Ashe an shigo business. Gaskiya wato tun daga da kaɗan kaɗan dai.
A'a, da kaɗan kaɗan, a hankali a hankali matan kaɗai zo ya shiga gora. Eh, suka kira ni, na ce to, suka ce za su biya mun jirgi zuwa wurin su dawo da ni, nawa za su biya ni? Ni kuma yi na ya jiki na yi karkar ke ta fama, ina ce to yanzu ina ce ma wayannan mutanen kyauta ma kawai, ni gan waye ne su, waye ne ya ce yana son waƙan, ga fuskan su kawai, ga fuskar su kawai, ce ga wannan ne ko.
Ganin cewa dai irin a'a kawai su kai ka kyauta ma kawai.
Na ce to shikenan, abin da a yi, eh, ku turo min na jirgi dai tukuna, idan na zo za mu karasa.
Kai ba ma kuɗin kawai ba ne Mm.
Eh, damuwa din ma ba kuɗi ba ne. Suka turo min na jirgi. So kafin na bar Jos zuwa airport ɗin, jirgin ya riga ya tafi, za mu zo Lagos kenan.
Mm.
Sai na zo Abuja babu jirgi. Sai bayan kamar sati ɗaya, don ya kamata ni da Olumenten ne, ya kamata mu biyu ne za mu yi show ɗin. So shi da na missing jirgin, sai shi ya yi nashi, sai ni kuma sati da ya zo sai na je na yi nawa. Daga mutane sun cika, na fara waƙa, mutane suna tsalle suna yi, na ce kai baba, na ce baba, eh, na ce baba.
Wato irin baba kuɗi ya zo.
Su fara ihu, kowa yana ce "Hey!"
Lallai kam.
Kafin in faɗi ɗaya sun faɗa 10. A'a. Kafin in yi rabi sun yi 50. Kafin in yi wannan sun yi wannan. Na ce kai, to idan abin da haka ne ayi, to ayi, ba abin da zai hana ni in ci gaba da abin da nake yi.
Business ya samu.
Eh, ai business ya kawo kai. Sai na ce to abin da za a yi shine bari in natsu kafin nan in rasu. Sai na natsu, eh, na natsu, eh, na zauna, eh, na ce to abin da zai bari in ci gaba da abin da nake yi, tunda akwai mutane a ƙasashen waje da suke ji abin da nake yi.
Wato bari ka natsu kafin ka rasu. Mm. Mm.
Wannan ya nuna cewa Mutane suna son abin da nake yi.
Suna son abin.
Na ci gaba. To akwai wani waƙa ɗaya da na cire shi yanzu, shi nake promoting ɗin shi yanzu.
Mm.
Ana kiransa kamar inda ake shan shayi da allura ko a shan shayi da ita wannan pop ɗin da ake sha.
Ta yaya za a sha shayi da allura?
Eh to abin ce kin san idan mutum ya miki wani magana ne, wannan ba wai direct ba ne shan tea da pop.
Oh, okay. Mm.
Akwai maganar da wani zai yi miki da zaki ga ka wannan maganan banza ne.
Mm.
Kamar a ce kaza da bariziya ko kaɗangare da wanda wuya.
Mm-mm.
Kin gane? Eh to irin banzan magana ne za a gaya miki.
Akwai matsaloli kam. Irin dai abin da dai bai da ma'ana dai haka.
Bai da ma'ana.
Mm.
So da daga abin da aka ce shan tea da fork ɗin shine wakan iya faɗa cewa akwai abubuwa da yawan da zaki yi a rayuwa da kina gan ba za ki iya yi ba.
Mm. Mm.
Ko ba haka ba? Muddin an gaya miki zaki ce ka barin iya wannan abun ba. Saboda me zaki ga cewa wannan abun mutane da yawa sun gwada sun yi ƙoƙari ba su yi ba, ni kuma ya zan iya yi?
Wato irin abu ne mai wuya ko dai da sauransu. Mm. Irin kana dai ganin kanka ba za ka iya ba.
Ba za ki iya ba. So wannan waƙa yana nuna miki cewa kamar yadda ina da wuya mutum ya ɗan ɗauka shayi ina sha da fork,
Mm. Haka nan take da wuya.
haka nan rayuwa take. Amma idan kin ci gaba a fannin da kike, za ki samu nasara.
Za a samu nasara. Haka yake. To haka yake masu kallo, da fatan kuna biye da mu a daidai wannan lokacin za mu je mu ga waƙar da Dr. Smith ya mishi taken shan shayi da Da zaran mun dawo mu daura daga inda muka tsaya.
Shan tea da fork.
Khadija Hassan Sani.
Yau ga mu shirin duniya nishaɗi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
Yau ga mu cikin
Can never be blunder, ni ne lyrical kung fu panda. I was born with the crowd kamar zakara, naushe ka ji kamar block inci 9. Ni ne man of the house, bana bara, wallahi na ce maka baba bana bara bara. A lambaran ni kan banna caɗan faɗan banna faɗa abin da banna aikata ko kaɗan. Ah, ya Ubangiji kai ne mai rinduna har ba nake da baiti kamar an yi ne da bindiga. Na shigo kai can garin Lagos, na zo in nuna musu swag ba Lagos. Ah, wannan swag ɗin tana zuwa a terabyte, bigger than gigabyte, giving this mic the biggest bite. They say life is sweet, but I think it's sour. Samia, my life is adventurous like Chronicles. Narnia, yeah, I'm in the project, I'm probably sipping champagne. Yeah, baba na kiɓa da tozo ni nake kaman saniya. Woo! Anything I do that they talk, suna so su nuna mani iya shanti the fuck. Woo! Anything I do that they talk, suna so su nuna mani iya shanti the fuck. Yarinya kamar sun buka, ina bata kuɗi tana bindiga, na ma future glow like a denuga, to kazalika daga hannunka, waje sai mun kamar kamar kafita, ainihin babban yaro kamar Jupiter, ainihin likita, ainihin.
Yau ga mu shirin duniya nishaɗi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
Yau ga mu cikin
To masu kallon mu, da fatan dai an nishaɗantu da wannan waƙa na Dr. Smith mai taken shan shayi da. To haka yake, a mu koma maganar yanayi na shi wannan harka na waƙe-waƙe da ka tsinci kanka a ciki sanda ka fara abin, a yadda kai bayani kaman abu ne wanda ya zo maka da sauƙi.
Mm. Na'am. Na'am.
Shin dama wannan harkar akwai sauƙi a al'amarin, ganin yadda kai bayanin cewa irin da kaɗan kaɗan aka fara kawai sai ga ka a Benin Republic?
Kai, ai abun ba sauƙi.
Mm.
Ni yanzu dai ina nan da Super Cool Cat da ake kira na Ice Prince Zamani.
To.
Eh, abin da ya zo faru shine da na mutane da yawa sun ji abin da nake yi, sun ga abin da nake yi, kuma sun gan cewa ya gwammaci wannan yaron ya tafi wani wuri.
Mm. Irin ya dace a ce ka kai wani matsayi.
Ya dace, ya nace ko ba haka ba.
Mm.
Na natsu, na dace, na nace, na sa kuzari. Kuma aka ji duka a ciki, kuma da mutane suka ji suka ce to wannan yaron ya yi ƙoƙari.
Duka a ciki. Mm. Mm.
A cikin ƙoƙarin da ya yi, bara a nema masa hanya.
Gaskiya ne. Mm.
To abin da nake so na gaya ma duk masu kallon mu yanzu shine
Mm.
yara da suna girma yanzu suna ciki suna yin waƙa,
No, kamar irin masu sha'awar abin koko dai.
masu sha'awar waƙa,
Mm.
Suna da wani tunani cewa idan sun fara yau za su blow, za su yi kuɗi, za su siyi gidaje, za su
To yanzu me kake son kai? Irin wani abu kake ƙoƙarin?
Abin da nake so na gaya musu, bari ma in kalli ƙwayan idanunsu. Baba nasu ko ka rasu.
Wato ya sa natsuwa al'amarin shi.
Za ka rasu.
Idan baka natsu ba kenan.
Idan baka natsu ba za ka rasu. Domin waɗansu za su tafi wurare da yawa su karɓa wasu abubuwan da zai sa su su yi wani abin da babu kyau. Ko ba haka ba?
To yanzu dai a bayanin da kake yi, ita kanta wannan harka ta waƙe-waƙe ba abu ne mai sauƙi ba.
Na'am. Na'am. Ba abu mai sauƙi ba ne.
Sai ka sha wuya kafin ka cimma nasarar da kake buƙata.
Na'am, wa'ansu kuma ba sai sun sha wuya ba, na wa'ansu yana zuwa musu kawai a hannu.
Wato abin da sauƙi ne.
Eh,
To kai abin ya zo maka da sauƙi kenan?
haka Allah ya abu, kiga ko yatsotsin mu daban suke.
Shi ne na ce yanzu kai ya zo maka da sauƙi?
Eh to ni kuma ai bata zo min da sauƙi ba. Idan na gaya miki shekara da shekarun da nake wannan aikin, wallahi shekara na a ciki ai ya kai shekara 20 da wani abu.
Me yasa? Shekaran ka nawa? Shekaran ka nawa a wannan harka? Kana harkar waƙa?
Eh, kamar haka.
Kai?
Professionally shekara 17 ko sha wani abu nake gaya miki.
Eh. Kana wannan harka.
Kin gani? Sai yanzu nake ganin wuta, nake ganin haske tana zuwa daga nesa.
Wato sai yanzu ma dai abin yake kaiwa ga al'umma.
Eh, nake ganin haske tana zuwa daga nesa. Ko ba da na natsuwe na gan shi yana zuwa na cafko shi.
Eh. To, haka ne.
Ko ba haka ba?
So yanzu idan na fahimce ka, shin a wannan harka akwai wani wanda ya taimaka maka ko kamar ubangida wanda ya tallafa maka har ka kai ga wannan nasarar da kake kallo yanzu?
Eh to abin da nake so na gaya maku, babu wanda ya tallafa wa ni, da kaina nake yin komai da komai.
Kawai kai ne ka ta yin struggling abinka kawai.
In tafi wannan garin, in tafi wannan garin, in tafi nan, in tafi nan, in bi, in bayar, in bayar, in karɓa. Ko ba haka ba?
A je nan show ɗin, a je can show ɗin.
A je wannan, a je wannan. Idan an karɓa 10 a nan sai a haɗa kan wani abu da za a yi sai a tafi gaba.
To.
Abin da nake ta yi da jimawa kenan.
Mhm.
Eh, shi nake so na gaya ma duk masu kallo, idan kana son ka yi waƙa, idan iyayenka ba su da kuɗin da za su baka ka yi waƙa, idan kai kana yi da kanka, abin da za ka yi shine ka sa kuzari don ba sauƙi.
Mm. Mm. Wato abin da ya babu sauƙi.
Babu sauƙi.
Mm. Kamar yadda wasu mawaƙa za ka ganin kamar yanzu ta iya yiwuwa ka fara kai kaɗai.
Na'am.
Ah, ka zuba kuɗinka da wasu al'amura da suka shafi dai na rayuwa, lokacinka da sauransu. A hankali a hankali kuma za ka ga akwai wasu kamfanoni ne za mu iya kira ko wasu wanda za ka ga kamar yadda a turanci ake cewa irin record abun nan label waye waye waye.
Endorsement? Label? Okay.
Shin kana cikin irin waɗannan abubuwan ko kawai a'a kai a matsayinka na Dr. Smith likitan mawaƙa kai kaɗai kake al'amuranka, babu wani record label da kake ciki?
Yeah. Okay. Shi nake faɗa yanzu.
Mm.
Eh, abin da na jima ina yi, ko ba haka ba?
Mm.
Da kaina da ƙarfina nake yi.
Mm.
Yanzu haka inda nake magana ina nan da wani record label ne ake kiransa Super Cool Cat.
Mhm.
Suna Lagos.
Okay.
So na zo wani show a Arewa, na ce to tun da kafin nan in koma bari ɗan yi gaisuwa, ɗan bi eh masoyana.
Wato ga masoyanka. Mm.
To muna nan kawai sai abokina ya gaya min cewa idan baka zo wannan wurin ba, baka zo Kaduna ba.
Haka.
Sai na ce to abin da za a yi, bari in zo in gani, in zo in yi gaisuwa.
Bari dai ka taka ka zo. Mm.
Kuma ina fata duk masu kallon mu daga Kaduna, daga ina kuke kallo, daga Kaduna, Abuja ko ina, ku sani cewa na shigo.
Mm. Ko ina dai. Mm. Dr. Smith yana gari.
Mai gware da aradu, mai karo da roka yana gari.
Ah, shi wannan mai gware ko yanayin Hausan ma da waye waye.
Eh, mai gwarai da aradu.
Ina aka samo shi ne?
Eh to kin san kowane mawaƙi yana da AKA ɗinsa.
Wato kai AKA ɗinka kenan.
AKA mai gware da aradu, AKA mai karo da roka, AKA mai wanka a kan transformer.
To haka yake masu sauraro da masu kallo, a gafarce ni da fatan kuna biye da mu yadda ya dace, kuma muna tare da mawaƙin nan ne na Ingausa ko in ce Hausa Hip Hop, ba kowa ba illa Dr. Smith.
Yeah.
Inda Dr. Smith a daidai wannan lokacin yana tare da mu, kuma da fatan muna nishaɗantuwa da wato hirarrakin da muke gudanarwa tsakaninmu. To Dr. Smith, mu dawo bayanin yanayi na idan kana waƙa. Kowa yana da irin mawaƙin a matsayinka na mawaƙi, za ka ga ka mawaƙi ne amma akwai wani mawaƙin da yake burge ka Wanda kana son ka kai matsayin shi ko kana son ka kai matakin abin da ya taka kai ma kaga ka taka, ko dai kana son ya zamanto kamar wani jigo a tafiyarka. Shin kana da irin wannan mutumin a rayuwarka?
To, eh, ina da su amma suna ma da yawa.
Suna ma da yawa.
Amma a Najeriya ina duba mutane kamar Ice Prince, kamar Olamide, kamar Phyno.
Mm. To, to. Ah, manya kenan.
Eh, eh, a kuma
Mm.
wadda dai nake jin daɗi inda yake abin shi a nan arewa sosai, Adam Zango.
Mm. Mhm.
Shi iya da mutane da yawa, ina ɗauka mutane gaba ɗaya tafi da su. So idan mutum Na'am,
To su waɗannan mutanen da ka lissafo, Phyno, Olamide, Ice Prince da dai sauransu.
na'am.
Shin kun taɓa wani haɗakan waƙa tsakaninka da su ne ko dai kawai ƙauna ce na kana son kai ma gobe ka zamanto kamar su?
Eh, mun yi amma bata fita ba dai tukunna. Eh, da ɗaya a cikinsu dai.
To tana hanya dai kenan. To ɗaya a cikin su wa kenan?
Eh, tana hanya. Eh, idan ya fita, idan ya fita za mu dawo.
Irin dai abin sirri ne.
Eh.
Ta haka yake masu kallon mu a daidai wannan lokaci, gashi mun kwararo ga kuma lokaci yana ta ɗaga mana hannu. Da haka sai in ce Dr. Smith, me kake da shi cikin 'yan ƙanƙanin lokaci ga masoyanka?
To,
Wani saƙo kake da shi, wani albishir ne, me ka tanadar musu, me yake zuwa gare su?
abin da nake so na gaya muku shine duk wanda yake kallon mu yanzu, eh, farko dai zan ce duk komai da aka yi a duniya ka sa kuzari.
Mm. To, wannan kuzarin dai.
Ba, eh, ka sa zuciya ka yi abu.
Mm.
Akwai za ka samu difficulties abin da kake yi, amma idan matsaloli, amma idan ka sa zuciyarka, idan ka haƙura, za ka yi nasara.
Za a samu matsaloli. In aka haƙura, za a kai ga nasara.
Kuma ina so in ce ma kowa da yake kallon mu, ku je kowane platform, ku je ku nema Lyrical Dr.
Mm.
Smith, ni ne a nan wurin. A kalli waƙoƙi na TV aka Mai Guri da Araju, a je a kalli Shan Tea da Fork a YouTube, duk suna ko ina.
Wato Lyrical Dr. Smith. To yanzu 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 na san banda Shanti da Fog akwai waƙoƙinka da dama. Wace waƙa ce bakan damiyarka? Ina son yanzu cikin mintuna kaɗan kaɗan mana yanayin yadda kake zuba lyrics ɗin.
To shi ke. Wai, za su mana famfon madara, baba haka suka gaya mana bula. Wai, za su mana hanyoyi iri-iri haka suka gaya mana bula. But if you lie like some of our politicians, kai ma kana bula, ni ma yana bula, ke ma yana bula, kowa yana bula.
A'a, kana dai bula.
See, suka mana bula, muka zaɓe su ma yanzu suke so mu bula. To wallahi Allah ya fi duk abin da suka kula, suka yaudare mu, addu'a suke makama mura. Cost of living is high. Ba wata kila ba wutar lantarki, ba kalanzir a fitila. To ga yara suna kuka, ba abinci ba sutura, kula yomi suna mutuwa da cututtuka ina, cututtuka ina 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 wata kila.
Mm-mm.
Nuna mana suke da wayon dala dala dala. See.
Daddala shi a nan haka. To haka yake masu sauraro a daidai wannan lokaci sai in ce muku ku tara wani mako mai zuwa inda za ku sake jin mu da wani baƙon.
To na daddalo.
Khadija Hassan Sani a koda yaushe nake ce kar ku manta wannan shirin dai a kasuwa yake domin ɗaukar nauyi ko ku tallata hajarka. Biki ne, suna ne, kowanne ne, babu wadda ba ma zuwa. Idan har kana son a gani, a ji a gani. Sai shirin Duniyar Nishaɗi a nan tashar ta Liberty TV. Da haka nake cewa mazama lafiya.
Boss, adventurous phenomenology, rhapsodize reality, verbalizing my consciousness. My life is like an open book, you can reach on my pages. I roll like a lion of Judah when I reap cages. They say life is sweet, but I think it's sour. Samia, my life is adventurous like Chronicles. Narnia, yeah, I'm in the project, I'm probably sipping champagne. Yeah, Baba na kepa da tozo ni nake kaman saniya. Woo! Anything I do that they talk, suna so su nuna mini iya shanti the fuck. Woo! Anything I do that they talk, suna so su nuna mini iya shanti the fuck. Woo! Ha. My eyes red like Gwanda. Me, I'm on the fast lane, sorta like I'm Honda. Google this verse, it can never be blunder. Nene, lyrical kung fu panda. I was born with the crowd kamar zakara. Naushe ka kaji kamar block inci 9.
Yau ga mu shirin duniya nishaɗi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar.